Yanzu ga labarin duniya da ɗumi su.
Ga labaran duniyan, da farko ga kanansu. Ƙasar Rasha ta ce mai da Iran cikakkiyar memba a ƙungiyar Shanghai Cooperation Organization shine ajenda ta farko a taron ƙungiyar mai zuwa. Wani jami'in gwamnatin shugaba Biden na ƙasar Amurka ya isa Saudiya da nufin kwaɗaitar da ita don samar da hulɗa da hamci ƙasar Isra'ila. Ƙasar Indonesia tana iya rasa damar shirya gasar wasannin yashi ta ƙasa da ƙasa idan ta ki amincewa da halartar hamci ƙasar Isra'ila. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wani babban jami'in gwamnatin ƙasar Rasha ya bayyana cewa mai da Iran cikakkiyar memba a ƙungiyar Shanghai Cooperation Organization, SCO a taƙaice, shine abu na farko a ajandar taron ƙungiyar wanda za a gudanar nan gaba a ƙasar India. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto Bakhtiyar Hakimov, wakilin shugaban ƙasar Rasha a ƙungiyar SCO, yana faɗar haka jiya Asabar a gefen kasuwar baje koli ta St. Petersburg ta shekara-shekara karo na 26 a ƙasar Rasha. Hakimov ya ƙara da cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta kammala dukkanin sharuɗan da ake buƙata na zama memba a cikin ƙungiyar. Don haka a taron ƙungiyar na gaba wanda za a gudanar a birnin New Delhi na ƙasar India a ranar 4 ga watan Yuni mai zuwa, batun Iran ne al'amari na farko da za a tattauna a taron. Ƙungiyar SCO dai ƙungiyar ce ta siyasa, tattalin arziki da kuma tsaron ƙasa da ƙasa. A halin yanzu dai ƙungiyar tana da cikakkun membobi guda takwas. Iran a matsayinta na ƙasa mai sanya ido a cikin ƙungiyar na wasu shekaru, a halin yanzu lokaci ya yi da za ta zama cikakkiyar memba a ƙungiyar. A ƙoƙarin da gwamnatin shugaba Biden na ƙasar Amurka take yi na tabbatar da cewa haramci ƙasar Isra'ila ta sami karɓuwa a cikin ƙasashen Larabawa, wani babban jami'in gwamnatin Amurka ya isa birnin Riyadh na ƙasar Saudiya saboda matsawa sarkin ƙasar lamba na ya samar da hulɗar jakadanci tsakanin ƙasarsa da haramci ƙasar Isra'ila. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta nakalto shafin yanar gizo na labarai Axios na ƙasar Amurka yana faɗar haka jiya Asabar, ya kuma ƙara da cewa Brett McGurk, babban mai bawa shugaba Biden shawara akan al'amuran Gabas ta Tsakiya, ya isa birnin Riyadh don wannan batun bayan da sakataren harkokin wajen ƙasar Antony Blinken ya kasa samun nasara a ziyararsa ta ƙarshe da ya kai ƙasar ta Saudiya. Labarin ya ƙara da cewa gwamnatin shugaba Biden tana son ganin ƙasar Saudiya ta samar da hulɗar jakadanci da harfi ƙasar Isra'ila a cikin watanni 6 zuwa 7 masu zuwa, wato kafin zaɓuɓɓukan shugaban ƙasa da za a gudanar a ƙasar Amurka. Ana sa ran McGurk zai gana da yarima mai jiran gadon sarautar ƙasar Saudiya Muhammad bin Salman, inda wannan batun yana daga cikin abubuwan da za su tattauna. Kimanin makonni 2 da suka gabata ne dai sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya ziyarci ƙasar ta Saudiya saboda shawo kan sarakunan ƙasar dangane da wannan batun, amma ba tare da samun nasara ba. Yarima Faisal bin Farhan Saud, ministan harkokin wajen ƙasar ta Saudiya, ya faɗa Blinken kan cewa samar da hulɗar jakadanci da harbi ƙasar Isra'ila bai da wani amfani matuƙar babu wata hanya ta warware rikici haramci ƙasar Isra'ila da Falastinawa da aka mamaye ƙasar su. Ƙasar Indonesia za ta rasa damar shirya gasar wasannin bakin ruwa ko kuma na yashi a wannan shekara idan ta ci gaba da rashin amincewa haramci ƙasar Isra'ila ta shiga ƙasar ta. Tashar talabijin ta Press TV a nan Tehran ta bayyana cewa gwamnatin ƙasar Indonesia ta ki amincewa haramci ƙasar Isra'ila ta shigo ƙasar don halartar wasannin ƙasa da ƙasa. Hukumomi masu shirya wasannin dai sun bayyana cewa an shirya gudanar da wasannin daga ranar 5 ga watan Agusta zuwa 12 ga watan a wannan shekarar, kuma za a gudanar da wasanni har guda 14 na bakin teku. Daga cikinsu akwai wasan ƙwallon ƙafa na yashi da volleyball na yashi da sauransu. Masu sauraro, labaran duniya suna zuwa muku ne daga nan Radio Hausa VOH daga nan birnin Tehran. Ministan harkokin wajen ƙasar Saudiya Yarima Faisal bin Farhan, Wanda yake ziyara aiki a nan birnin Tehran, ya miƙa wa shugaban ƙasar Iran Sayyid Ibrahim Raisi saƙon gayyata daga Sarki Salman bin Abdulaziz na ƙasar Saudiya zuwa ƙasar ta Saudiya a jiya Asabar. Kamfanin dillacin labaran IP na ƙasar Iran ya nakalto shugaban ƙasar Iran Sayyid Ibrahim Raisi yana faɗa wa Farhan kan cewa makiya musulmi da kuma harbi ƙasar Isra'ila ne kawai suke adawa da mai da hulɗar jakadanci tsakanin Iran da Saudiya. Bin Farhan da ya isa birnin Tehran ne a jiya Asabar, kuma bayan ganawarsa da ministan harkokin wajen ƙasar sun gudanar da jawabin bayan taro inda suka bayyana abubuwan da suka amince a tsakaninsu don mai da hulɗar jakadanci a tsakanin ƙasashen biyu bayan katsewa na kimanin shekaru 7. A taron 'yan jaridan da ministocin biyu suka gudanar, Farhan ya ce nan gaba kaɗan za a buɗe ofishin jakadancin Saudiya a nan birnin Tehran. Gwamnatin ƙasar Uganda ta ba da sanarwar cewa sojojin ƙasar sun fara bincike cikin dazuzzukan ƙasar don gano 'yan ta'adda wanda suka kashe ɗaliban wata makaranta har 41, sannan suka sace wasu suka shiga daji da su. Shafin yanar gizo na labarai Africa News ya bayyana cewa al'amarin ya faru ne a wani gari kusa da kan iyakar ƙasar da ƙasar Demokradiyyar Congo. Ministan ilimi kuma na wasanni, har ila matar shugaban ƙasa, Janet Museveni, ta bayyana cewa gwamnati ta ɗauki al'amarin da muhimmanci kuma ta fara bincike don gano yadda al'amarin ya faru da kuma matakan da ya kamata a ɗauka don hana hakan faruwa nan gaba. 'Yan bindigan dai sun kai hari kan wata makarantar sakandare a garin Mpondwe daga yammacin ƙasar ta Uganda a cikin dare a cikin makon da ya gabata, inda suka ƙona ɗakunan kwanan ɗalibai da dama, suka kashe wasu, sannan suka kama wasu suka shiga daji da su. Masu sauraro, ƙarshen labaran duniya kenan.